Idan shi ɗan ya gurɓata ka, duk lafiyan ka ba lafiya. Amma idan shi ɗan ya kasa gurɓata ka, a duk ciwon ka, kai ne mai lafiyan kuma. Haka shi kawai ciwon illan shi ɗan ya dame shi, ba wai ciwon da yake tattare da shi a jiki ba. Allah subhanahu wa ta'ala amma me yake nuna mana? Nan magana ne mai tsawo fa, amma ko sai Allah ya ce ukud bi rijlik haza mukhtasalun baridun wa shara. To dai faɗa wannan, Allah ya ga cewa shi ko wannan ba ta lafiyan jikin shi yake ba. Allah ya ce to da ganin wannan fa ya jarabtu. Allah ya ce to ukud bi rijlik, wato ka daki ƙasa da ƙafanka. Haza mukhtasalun baridun wa sharab. Idan ka dake ta da ƙafanka, ruwa zai fito maka da ƙasa. Wannan ruwa ne wanda za ka sha kuma kai wanka da shi. Duk wannan ciwukan na jikinsa masu miki wanda ba a iya zuwa kusa da shi, cikin ikon Allah yana wankan da kuma babu su. Wa sharab kuma da ya sha, duk wani waja, wani ciwo da ke cikinsa ko wani abu da ya samu matsala a cikinsa, duka Allah ya wanke shi. Kaga shi addu'an ne yayi na Allah ya yaye shedan da ke so ya sa shi waswasi, ba Allah ya mishi wannan ciwo wanda ke na miyaku a cikin jikinsa ba. Allah ya ce mana to habna lahu, Allah ya faɗa mana habna wannan abin da ya daga shi, Allah ya ce wa habna lahu ahlahu. Me ya kake nufi? Iyalan nan nasa ba mun ce yana da ƴaƴa ko yana mata ko? Ba Allah yi wa habna lahu ahlahu, muka bashi wani sababbin iyalai wanda sun mafi wancan na baya. Kuma duk wannan rahmatan minna ne, dan rahama namu. Kasan Allah idan ya gwada ka, to a lokacin in ya gama gwada ka, to ya tsarkake kai, ka yi fiyo. Yasa wasu malaman ke ganin cewa jarabawa na Allah, idan Allah ya maka shi, to Allah na so ne ka kuɓuta, Allah na so ne a nan ne kawai zaka juya, amma ka ji daɗi a gaba. Amma an kaga ba wani jarabawa ta daga kai, kawai komai kawai na saka ne a nan, komai ba wani abun da ta kakabe ka a rayuwa, a ce kai baka taɓa samun matsala a rayuwanka ba ko wani abu, ka kai ne zaka samu matsala. Yanzu Fir'auna a rayuwa shi ne ya taɓa samun matsala? Bai taɓa samu ba, amma ƙarshe rayuwar shi ka san bai ji daɗi ba, bai tari, bai hamma, bai wannan, bai abin da kai kake na matsayin cuta, shi ba zai yi shi. Ko ciwo wai a ce yau Fir'auna bai da lafiya, bai yi. Kullum kawai cikin lafiya yake. Ai ka san akwai matsala. Allah ya ƙi jarabtan ka, to wallahi ka ta addu'a kawai. Kawai ka koma addu'a, saboda wataƙila kuma akwai abun da sai a gaba Allah ya shana da maka shi. To kaga shi da ya gama duka yankewa, ba wani azaba da Allah ya taɓa sai aka kira wansa aka mishi wannan dulmewan, kuma a lahira ma a ƙara dulmar da shi. Kaga me yasa haka? Saboda bai da yawan tarbawa da Allah ya mishi. Na'am. To shi wannan annabi ne Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe Allah sai ce wa khuz bi yadika darasan fadrib bihi wa la takhnas inna wajadnahu Sabira ni'mal abd innahu awwab.